In ba 'yan jarida, kowa ma ya tashi daga aiki. Idan yanzu na hirya maka iya farishina, sai ka yi mamaki. Ke suna na Isiyaku Muhammad, Sarkin Kutaren Kano. Wannan zuwa, wato ainihin abin da ya kawo mu, ita Hajiya tun tana kwamishina tana jagorantar irin imana irin wannan abubuwa, ta jawo wannan kamar su Buwa, kamar su wannan Kawu Sumaila, kamar su wannan Ganduje Fanjijan ga Muhammadiyya, har wa'azi take. Sannan ga kuma boko, sannan kuma ga sanayyar halayyar mu masu buƙata ta musamman, tana tausaya mana. To saboda haka take jagoran wa'annan ɓangarorin su kawo gudunmuwarsu a zo a abin ya zo ya same mu kai tsaye. To wannan ba ƙaramin hanya ba ne.
To a sarki, akwai magana ta yawan barace-barace wacce idan kuka kira ga 'yan kasuwa, attajirai da 'yan siyasa akan a ringa taimakawa mutanenku, barace-baracen nan zai ragu. Wane kira za ka ga irin wannan rabe-raben mutane?
Gaskiya wannan magana ce mai faɗi kai. Misali, in taimako ne irin wannan hanyar za a bi. Kano gari ne na kasuwanci, Central Commerce. Yanzu akwai mutane da suke zuwa Lagos suke cewa, ku da kuke Kano, me ya kawo ku Lagos bara? Saboda Kano ne arzikin yake. Akwai waliyai da suka roka a Kano. Saboda haka kamar masu arzikin nan, in mu da aka yi mana shugabanci ba a yarda da mu ba, kamar ga sarkin makafi, ga sarkin guragu, ga sarkin kutare ne. Ai mu ne shugabanni. Abin da za a kawo din sai a kawo a ba mu. Idan kuma mu ba yarda da mu ba, kamar ita da Hajiya da ta yi jagora a bata, za ta ba mu. Idan aka yi haka, an kashe wancan labarin da ka bani. Kai kanka za ka faɗa da bakinka, me labarin me ka bani? Na bara ka bani. To an kashe wannan bara. Taimakon ya fi baran, saboda abin da baka sani ba mutum ya ɗauka ya baka ya fi daɗi. Amma wancan ko sai ka je ka yi wahala, ka sha wahala. Yanzu network ne, yanzu kusan kwatankwacin aljannan an kwaikwaya a duniya. Yanzu in kana so ka bani abu, akwai account number, sai ka turo min abu, abu ya same ni ina gida. Kaga ban sha wahala ba. Sannan kamar wannan taimakon, kaga ba hayaniya. Hajiyan ta san tsarin da za ta yi, ita Hajiya Zahra'u za ta tsara abun yadda za a ba kowa a cikin daɗin rai da ma'aikatanta da kuma ku 'yan jarida. Duniya kaf ba wanda suke da taimako fiye da sauran abubuwa kamar 'yan jarida. In ba 'yan jarida, kowa ma ya tashi daga aiki. Za a yi abu a zo a sanar da mutane cewa an yi abu kaza.
To sarki, kada in sake da kan wannan layin, akwai batun sana'o'i wanda wasu daga cikin mutanen ku suna iya sana'o'i. Wanda kira za ka game da mahukunta da jami'an gwamnati wajen a taimaka musu don yin sana'o'in dogaro da kai?
Wato ɓangaren sana'a ka zaburar da ni. Ni ɗin nan sai da na shiga ƙarƙashin yadda za a koya wa mutanenmu sana'o'i wanda ba za a kyamace su ba. Akwai iya farishina. Idan yanzu na hirya maka iya farishina, sai ka yi mamaki. Saboda ɗaki kawai za ka fesawa. Saboda ka ga ba kyama. Sannan akwai Dettol, akwai Izal, ban ɗaki za ka sa. Duk mun koya mutanenmu. Hanyar da ba mu samu ba, mutanen da za su zo su shigo su taimake mu, mu zo mu ba mutanen jari shine babu. Inda wannan mu kanmu ba ma son su bara ɗin nan, a dole muke yi. Saboda haka yanzu kamar misali, duk mutanen da ka ga za su shigo ɗin nan, mutane ne masu kamala kuma da iyalinsu. Wallahi wanda wani in ka bashi rabin duniyan nan sai ya riƙe ka a ilimi. Sai ya riƙe rabin duniyan nan a ilimi. Barantana ilimin sana'a, barantana ilimin wani abu haka. Saboda haka ba wani matsala. Mu kiran da muke, mutane su shigo su taimake mu. Rayuwar ta canja, network ne. Yanzu kawai abu kaɗan za a yi, abin ya tarar da mutum.